Wutar kara.
Kamar ya rayuwa. Kuna magana ba girmamawa haba.
Ai, yana gaya ma ba ni umarni mana.
Kuma da Ina da yara ne ba.
Oga, ba ni umarni oga. Buga mai,
Idan ba
buga mai ƙarfe mana.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. La ilaha illallah.
Ai, wancan wuce yara ne, a ji a kamo mana yaran can.
Wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara.
Zo mu je, zo mu je, zo mu je, mugaye ne.
Kaka, Damusa. Yaran nan. Allah ta iya kawo ka yaran nan.
Wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara. Wutar kara ba ta kwana, kowa ya ce maka ta kwana shi ma kan bai barci ba.
Yaro, don Allah ka tsaya. Yaro kai, din Allah ka tsaya. Din Allah. Yaro. Din Allah ka tsaya. Yaro, din Allah din Annabi ka gaya min gaskiyar lamarin nan. Bayan shekaru 15 ina shigowa dajin nan. Ga yau wata 3 ina faman neman ka, an bani a cikin gari akan nemi kan zo da kai. Din Allah ka faɗa min. Me ya faruwa abin nan? Ka faɗa min din Allah. A cikin dajin nan ka yi haƙuri kuma ka zo in tafi daga cikin gari. Zan taimaka maka ne. Ka ji yaro?
To shi kenan baba.
Ka amince?
Na amince.
To shikenan, nagode.
Da na yi niyyar a rayuwa a dajin nan ci gaba da rayuwa.
To ba komai, a'a, ai rayuwar ya zo ƙarshe inda na daji ne Allah da muje muje muje, zan taimaka maka. Yau na gode. Allah ƙara ma annabi daraja. Saminu! Saminu! Haba, ina ta kwala kira ka zo mana. Ka san yadda a san yadda za a yi, samu waje ka zauna. Ka san abin da nake so da kai yaro. Ka ga dai ni dai kakana ya mutu ya bani da wannan sana'a, ko ba gaskiya ba? Duk ba abin da ya ban min irin wannan tanaje-tanajen da ka gani na maganganuwan nan shine ya ban min. Kuma kaga kai bai kamata a ce kana yawon dauji irin nawa inda nake yi ba, ko ba gaskiya ba? Za ka samu ka shiga cikin gari. In Allah ya taimaka za ka haɗu da wani aminu na arziki ko wasu, Allah ya sa ko su taimaka maka su baka sana'a, ko ba haka bane? Tunda ka gani tunda mata na ta rasu ni har yanzu ba sake yin aure ba, ni ɗaya nake zaune a gidan nan, kuma sana'a na ke nan wannan wanda ka gani gargajiya ɗin nan, kuma da shi nake ci, da shi nake sha, abinci da kaina nake ɗorawa, kuma ni ban taɓa damuwa ba tunda ni ya san Allah shine mai bayarwa, kamar inda Allah ya ce inna Allah ma sabiri, in dai har zaka yi haƙuri to komai zai ci gaban Allah da Ka je in Allah da na roƙa maka Allah albarka kullu Allahumma malikin mulki. Darajar Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka dace. Eh, a shiga gari ka ga mu. Eh, ka ci gaba da addu'a kuma. Allah da zaka yi albarka. Eh, Allah ma albarka. Eh, Allah ma albarka. Gashi rana ta yi, kuma wannan maganin basir ɗin da na ɗibo gashi har ya ƙare. Da yake an san maganin yana yi. Shi yasa mu muna ci albarkaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In dai ka riƙe annabi, haba da Allah ba ka taɓe ba. To tun da rana ta yi, bari da tattara irin abubuwan nawa, kayan maganin nan samun zan koma dajin nan. Eh.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba mai gida. Mai gida, barka ne. Ya gida? Ya aiki? Masha Allah. Haba mai gida, me yake damunka ka zo ka zauna kai kaɗai, ka yi tagumi, ka yi shiru?
Ka bani yadda ka gani ɗin nan kawai, ina cikin wani damuwa ne.
Kana cikin damuwa?
Wallahi tallahi.
Mai gida, kana da buƙatan taimako?
A dan neman taimakon ya sa ni na fito na zauna a nan wajen.
Alhamdulillahi, tunda kana da buƙatan taimako, to ni sana'ata ba wata sana'a ne na zo ka gani ba. Ga irin sana'an da nake yi, ni yanzu ma na fito gurin aiki zan je. Sana'a na aikin union ne. Idan za ka iya, sai in ɗauke ka mu je.
Alhamdulillah. Zan iya.
Ka tabbata za ka iya?
Na tabbata zan iya.
To alhamdulillah, amma sai ka yi haƙuri da abin da ake samu.
Ba komai, zan ci gaba da haƙuri.
To alhamdulillah, tunda ka amince za ka iya, tashi mu je gurin aiki. Allah zai rufe asiri.
To shikenan.
Yauwa, tashi mu je. Zo mu je. Ba matsala insha Allah.